Abin da nake so in ce, a wannan ɗin da ake ma mutane, ake cewa idan kai kaza za a karya ka, za a kore ka, za a yi waye ne. Daman su suka baka aiki, ko su suka naɗa ka sarauta, ko su suka baka ilimin malantar da kake yi, ko su suka ɗauke ka aikin da kake yi na kayan 'yan sanda, ko na aikin hukumar zaɓe, kai su suka ɗauke ka? Ba su suka ɗauke ka ba. Ko da su suka ɗauke ka, ai Allah ne ya amfani da su aka ɗauke ka. In ba za su iya ma wani abu na sharri ba, babu. Kai bari in gaya maka, ka sani cewa in duk duniya ta taru don ta amfanar da kai da wani abu, wallahi ba ta iya amfanar da kai da ƙwayar zarra sai abin da Allah ya amfanar da kai. Idan kuma tana so ta jaza maka masifa da bala'i da wani asara ko wani sharri, in Allah bai sa bai yadda ba, wallahi ba zai same ka ba. Saboda haka mutanen mu su kwantar da hankalinsu, kowa ya je ya yi alaƙar shi da siyasar shi, ra'ayin shi, ya nuna ra'ayinka ne a matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan jihar Katsina, ka nuna ra'ayinka, ka dangwala ƙuri'arka inda kake so, ka yi tawakkali da Allah. Duk abin da ma ya same ka, shi su da Allah zai ma mafita. Ina kuma tabbatar muku da cewa duk wani wanda yake ma'aikacin gwamnati ko wani ɗan jihar Katsina wanda yana da ra'ayin shi, ba dole sai ra'ayin shi ya nuna cewa PRP yake ba, ko zai zaɓi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PRP ba a zaɓen nan da za a yi 18 ga wata, ya je ya jefa ƙuri'ar shi. Duk abin da ya same shi, mu za mu tsaya in Allah yadda za mu yi mai faɗa, za mu yi mashi, za mu tsai da gwamnatin da za su haɗa ɗin, za mu buga zanga-zanga a cikin jihar Katsina na matasa domin nemo masu 'yancin su bi iznillahi ta'ala. Ina gani ba su fahimci me muke so mu yi ba. Mu tafiya ce muka taho da ita wadda dole ne a yi gyara, dole ne a fitar da al'umma daga cikin masifan da suke. Matasa miliyan 4,800,000 da ba su da aikin yi wa'anda nake wakilta, mata da ake cin zarafinsu, dattawa wa'anda suke fama da yunwa da ciwuwuka da matsaloli, musamman 'yan wa'anda suka aji ayyukansu, wa'anda su ne 'yan fansho, wa'anda sun ritaya sun aji ayyukansu, sun ba da gudunmuwarsu kan ci gaban al'umma, amma an mai da su saniyar ware. Akwai dattawan mu mutanen kirki da ba su saci kuɗin kowa ba, ba su sata ba, ba su komi ba, suna nan suna fama da matsaloli a cikin gidajensu, an bar su. In Allah yadda za mu yi masu yaƙi, za mu yi masu faɗa kamar yadda Allah ya umarce mu da mu tashi mu yi jihadi don shi, don kuma irin waɗannan mutanen da na lissafa ba su gane me muke so mu yi ba. Za mu, in Allah ne ya kiddo mu, zai amfani da mu mu gyara al'umman nan da ƙarfi ko kuma da ko tabiyan da ya kamata. Idan al'umma ta taimaka, musamman matasa da nake wakilta, waɗanda su ne miliyan 2,600,000 waɗanda za su jefa zaɓe a cikin wannan shekarar da za a yi, cikin miliyan 3,720,000 ɗin da aka yi rijista waɗanda za su yi zaɓe, matasa ke da miliyan 2,600,000. Musamman in suka bani gudunmuwa, za mu yi abin cikin sauƙi, za mu taimaka mu warware al'umma yadda ya kamata. Idan muka yi zaɓe gaba ɗaya mu muka fito muka zaɓi Imran Jino, muka zaɓi jam'iyyar PRP, za mu ba da gudunmuwa bi iznillahi ta'ala akan adalci da kyautatawa da girmama mutane. Mu yi gyare-gyare yadda nake bayanin yadda za mu yi gyaran tarbiyyar al'umma jihar Katsina, yadda za mu yi gyaran mu'amala, yadda za mu yi gyaran duk abubuwa na kasuwanci na komi yadda ya kamata. Idan ba mu yi wannan ba, za mu kuma dawo. Ku sani matasa, ba zan bar ku ba, za mu ci gaba kuma za mu dawo mu yi mai wahala. Za mu yi mai wahalan wanda kila sai mun shiga wani rintsi wanda kila ba za mu so ba, amma cikin sauƙi yanzu za mu iya hitowa dukkan mu ranar Asabar mu dangwala ɗan yatsan mu kawai za mu dangwala, ba sai mun yi ma wani magana ba. Mu yi ruwan ƙuri'a, ƙuri'a bore, domin mu fidda iyayenmu da kakanninmu da matayenmu da 'ya'yayenmu da kawunanmu daga cikin masifa. Idan muka yi wannan, mun sauƙaƙa aikinmu, mu tsaya mu tsare ƙuri'anmu, saboda zaɓen da aka yi na 25 wancan karan ya nuna mana cewa zaɓen ya taɓarɓare, ya lalace, ba kamar yadda aka yi mana alkawari ba. An yaudare mu, an yi mana ƙarya, an ci amana 'yan Najeriya, an mai da zaɓe mafi munin na 2011 da aka yi. An kawo wani irin abubuwa na sata ƙuri'a. Sun gaya mana ba za a amfani da kuɗi ba, sun ɓoye, sun zo suna yi. Sun gaya mana cewa za a amfani da BVAS da waye, sun kawo yadda za su manipulating BVAS, yadda suke wasa da shi, yadda ake cin amana mutane. Mun ga yadda suke canceling mu, yadda suke goge ƙuri'u, yadda ake goge mazaɓa, yadda ake duk yadda suka fiddo da shi. Ina kira ga duk wani ma'aikacin zaɓe ya ji tsoron Allah, ya yi domin al'umman nan da ake kashewa, Jibiya, Batsari, Safana, Kankara, Ɗan Musa, Sabuwa, Ɗan Dume, Funtuwa, Faskari, dukka yi dan su.
Wannan abun in baka yi ba zai shiga duk inda baka tsammani idan wa'annan wa'anda ba su san abin da suke yi ba. Kai da kanka ka sani gidanka ko ɗanka ne yake shaye-shaye za ka sallama shi, ba za ka taɓa ɗaukar jagorancin ragamar jagorancin gidanka ka bashi ba, ka koma gefe guda ka zauna ba. Bare wai ka ɗauki jihar da ke neman rugujewa take cikin masifa, ka ɗauki wanda ƙwaƙwalwar shi ba ta aiki ka bashi ba. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ko sallah ma kada ya je yi, saboda a shaye yake, mahaukaci ne. Ka ɗauki kuma mulki kana ji kana gani wai a zo ma da kuɗi wai a nuna maka, wai ka ɗauki mulkin rayuwarka da imaninka da iyalinka da dukiyarka da komi ka ɗauka ka ba mashayi. Ka taɓa ganin inda ake wannan? To saboda haka ku ji tsoron Allah, nike gaya muku masu zaɓe, masu aikin zaɓe, ku tsaya ku yi aiki domin al'umma. Matasa ina kiran ku, ku dage ku tsaya ku tsara ƙuri'unku in kun jefa zaɓe. Ma'aikata, duk wani wanda kake sani ku fito, majami'u, masallatai, malamai, fastoci, ku fito ku gaya ma mutanenku wannan jihadi ne, wannan aiki ne wanda za a fitar da al'umma daga masifa. Ku fito a yaƙin nan a fitar da al'umma daga wannan bala'in da ake ciki kafin wannan masifar ta kar mana ta same mu, mu ɗauka a ɗaura gaban mulki a ba mahaukata, ko a ɗauka a ba ɗan 419 azzalimi wanda duk inda aka san shi ɗan 419 cikin ma a takarar ma in na gaya muku irin aikin 419 ɗin da ya za ku ji tsoro gaba ɗayanku. Ko ku ɗauka ku ba wanda shi daman ƙwaƙwalwar shi ma ta tsaya ta daina aiki. To wannan shine nake kiran ku ku gane ku sani. Kuma wannan bayanin ya kulle komi da komi cewa wani ya aiko ni ko wani nike ma aiki. Idan akwai wanda nike ma aiki ko wanda nike ga in ya rufa ma asiri ban yafe mashi ba, ya fito ya fallasa ya tona. Ko in wani ya bani naira ɗaya tashi wadda na amfana da ita ko menene, ba kuɗi na zo nema ba, bani tsoron talauci kuma bani tsoron kowa, na fi tsoron Allah da komi, na fi son Allah akan komi da kowa. Abinda nike Allah ne nike bin umarnin shi ni da al'ummar jihar Katsina in yi jihadi domin su fita daga masifar da suke ciki. Kuma wannan na ɗaura shi in Allah da zan ci gaba da shi, ba zan ƙasa a gwiwa ba, ba zan tsaya ba sai zaɓe ya dawo, ba zan ci gaba da wannan aikin. Kuma ina nan Katsina kuma da ni za a yi shi ko da zaɓe ko ba zaɓe bi iznillahi ta'ala. Bare in Allah ya yarda, yanda na san sunna Allah, yanda Allah ke ba da mulki, zai ba mu mulkin nan domin mu fitar da al'ummar nan cikin masifa bi iznillah.